أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Wannan shine darasi na 80 a karatun Alhujjatu fi bayan al-mahajja, littafin Qawwamu Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Za mu ci gaba da sabon babi insha Allah a mujallar na farko shafi na 81, ɗaya littafin kuma shafi na 125. Darasinmu na yau yana bayani akan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala ulama salaf, ya ce malamai daga cikin magabata, wato malaman farko su ne ake kira ulama salaf, Allah ya musu rahama. Malamai suna cewa ja'atil akhbaru anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mutawatiratan. Labarai wato hadisai sun zo daga annabi. Waɗannan hadisai sun kai haddi na attawatur, wato hadisan suna da yawa. Fi sifatillahi ta'ala, suna ɗauke da bayani game da siffofin Allah Maɗaukaki. An samu hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke bayani akan siffofin Allah. Muwafaqatan likitabillahi ta'ala, waɗannan hadisai ta ayoyin Alƙur'ani. Naqalaha salafu ala sabilil ithbati, su magabata sun ɗauko waɗannan hadisai suka karantar da mu akan hanyar tabbatarwa, wal ma'arifa, da kuma sanin ma'anarsu, wal imani bihi, da kuma gaskantawa, wa taslimi, da miƙa wuya gare su. Wato za ka samu hadisai waɗanda suka yi bayani game da Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan hadisai suwa suka karantar da mu? As-salaf, malaman farko su suka ɗauko hadisan suka karantar da mu. Sun karantar da mu waɗannan hadisai saboda me? Saboda mu tabbatar da abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah game da siffar Allah Maɗaukaki. Mu sani kuma mu yi imani da abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah, sannan mu miƙa wuya, ba mu da ra'ayi. Shi yasa ya ce ala sabili, wato sun karantar da mu akan wannan tafarki, domin akwai ilimin da za a karantar da kai saboda ka ƙara fahimta, kai ma ka shigar da naka tunani. To ba irin wannan ilimin ba ne. Idan aka ce ilimi ya shafi siffar Allah, to baka da wani abin da za ka shigar a tunaninka, sai dai ka tabbatar da abin da labari ya kawo maka, ka sani, ka gaskanta, ka miƙa wuya, amma baka da ra'ayi. Shi yasa ya ce wa tarki tamsili, da barin misiltawa, wa takyifi, Wato da kuma kwatantawa. Idan aka ce kwatantawa a aikace ne, idan aka ce misiltawa ta baki ne. Karka misilta wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala ta bayaninka, kuma kar ka kamanta ka kwatanta wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala a aikace, shine at-takyif. Wa annahu azza wa jalla, kuma cewa shi Allah mabuwayi mai ɗaukaka azaliyun bi sifatihi, wato da ɗaɗɗe ne ta siffofinsa. Kalma ta al'azalu da larabci ma'ananta alƙidamu. Saboda ka idan aka ce ma Allah al'azali, aka ce shi Allah azaliyun ne, ana nufin Allah da ɗaɗɗe ne bi sifatihi ta waɗannan siffofin nasa, wa asma'ihi da sunayensa, allati wasafa biha nafsahu, waɗanda ya siffanta kansa da su, aw wasafahu rasulu sallallahu alaihi wasallam biha, ko manzon Allah ya siffanta shi da su. Wato duk wata siffa da kaji an danganta ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan siffar ba daga baya Allah Maɗaukaki ya same ta ba. Tuntuni Allah yana tare da wannan siffa, tuntuni. Azaliyun bi sifatihi, Allah da ɗaɗɗe ne da waɗannan siffofin, ba daga baya ya samu siffofin ba. Wato ba kamar ɗan adam ba ne. Kaga ana iya samun mutum da can talaka ne daga baya ya kuɗi, ko da can jahili ne daga baya ilimi. To shi siffar Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka ba ne. Duk wata siffa da ka ji ta Allah tuntuni haka yake, ba wai daga baya ya samu wannan siffan ba. Duk wata siffar da shi kansa Allah ya siffanta kansa da ita, da kuma siffar da manzon Allah ya siffanta shi da ita, haka nan take. Faman jahada sifatan min sifatihi, duk wanda ya yi gardama game da wata siffa daga cikin siffofin Allah, ba'da thubuti, baya ga cewar wannan siffa ta tabbata, hujjanta ya tabbata cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah da ya inganta, kana bidhalika jahida, ya kasance kenan mai gardama game da addinin Allah gaba ɗayansa, yana jayayya game da al'amarin da ya shafi tauhidi. Allah ya kare mu. Wa man za'ama annaha muhdasa, kuma wanda ya riya cewa siffofin Allah ko sunayen Allah fararru ne. Idan aka ce fararre, ana nufin da can babu, daga baya aka faro shi. Kaga ya gaya mana cewa siffar Allah azaliyun ce, wato da ɗaɗɗe ne shi Allah a siffarsa, ba daga baya ya samu siffar ba. Wajibi ne ka yadda da wannan. Idan mutum ya riya cewa siffar Allah fararriya ce, shine muhdasa, lam takun samma, da can babu ita wannan siffa, lam takun summa kanat, da can babu ita daga baya sai ta kasance, da kala fi hukumin tashbihi fi sifati. To wannan mutumin da ya riya haka ya shiga ta wajen hukuncin kamantawa game da siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, allati hiya muhdasa fil makhluqi, yana kamanta siffofin Allah da kuma siffofin halitta, wanda siffofin halitta su ne ƙirƙirarru, su ne fararru. Shi ɗan adam shi ne wanda siffarsa tana da farko. Idan har mutum ya ce siffar Allah ma tana da farko, to ya kamanta siffar Allah da siffar halitta. Ita kuwa siffar halitta muhdasa fil makhluqi, fararriya ce ga halitta, za'ilatun bi fana'ihi, sannan wannan siffa tana gushewa idan ya mutu, gairu baqiyatin, ba ta tabbata. Domin misali aka ce wane mai mulki ne, idan ya mutu ina mulkin? Kaga mulkin ya tafi. Wane mai dukiya ne, idan ya mutu dukiya ta ƙare, don ba za a binne shi da ita ba. So haka ne shi mutum, wato halitta, duk wata siffa da ya samu fararriya ce kuma ƙararriya ce. To idan mutum har ya ce siffar Allah haka ita ma take, to ya kamanta Allah kenan da halitta. Allah ya samu gane. Wa zalika anna Allah ta'ala, wato dalili shine shi Allah subhanahu wa ta'ala imtadaha nafsahu bi sifatihi, Allah ya yabi kansa da siffofin shi. Wada'a ibadahu ila madhihi bidhalika, kuma Allah ya kira bayinsa su yaba masa da wannan yabo da ya siffofinsa. Wa saddaqa bihi al-Mustafa, kuma zababban manzo shine Annabi Muhammad ya gaskanta wannan abin. Wa bayyana Muradallahi, kuma annabi ya bayyana manufar Allah Tabaraka wa ta'ala fi ma azhara li ibadihi, cikin abubuwan da Allah ya bayyana mu bayinsa, min zikiri nafsihi, abin da ya shafi shi kansa Allah, wa asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa. Abin da ya kamata mu lura da shi, wato kar ka ɗauka iyakan siffofin Allah da sunayen Allah su ne waɗanda suke Ƙur'ani da hadisi, ba haka ba ne. Iyakar abin da Allah ya sanar da mu game da shi kansa kenan, amma ba wai iyakan siffofin Allah ba ne. Wato ba duka siffofin Allah ne ya gaya mana ba, akwai siffofin Allah da ba mu sani ba, akwai sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wata siffa ta Allah, duk wani suna na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda Allah ya bayyana, to annabi ya fassara manufar Allah akan wannan siffa. Shine abin da malamin ne yake gaya mana. Bayyana muradallah, annabi ya bayyana manufar Allah fi ma azhara li ibadihi, wato game da abubuwan da Allah ya bayyana ma bayinsa, min zikiri nafsihi, min da ya shafi ambaton shi kansa, wa asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da siffofinsa. Wa kana zalika mafhuman, kuma wannan abin fahimtacce ne inda al'arab, a wajen larabawa, gairu muhtajin ila ta'wilihi, baya bukatan wata fassara. Wato lokacin da annabi ya taho ya yi bayanin sunayen Allah da siffofin Allah, duk abin da annabi ya faɗa larabawa sun gane, saboda ai da larabci ake gaya musu. Saboda ka duk abin da Allah ya faɗa annabi ya isar, larabawa sun gane. Faƙala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah mahaliccinku ya rubuta rahama makansa. Allah ya rubuta rahama makansa, ya wajabta rahama makansa. Wannan suratul an'ami aya ta 54. Ya kawo hadisi na 60 a littafin nan wanda ke magana akan nafsullah. Me ake nufi da nafsullah? Ya fara magana akan zati. Dama duk bayaninsa ɗin nan yana gaya mana ƙa'ida ne game da fahimtar sunan Allah da siffar Allah. Amma abin da yake so ya magana a kai shine zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan za a yi magana akan zatin Allah, to zatin Allah ya zo da sunaye guda biyu a cikin Alƙur'ani, a sunnar Manzon Allah. Ɗaya ya tabbata cikin Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah, ɗaya ya zo ne cikin hadisin manzon Allah banda Alƙur'ani. Saboda haka sai ya fara bayani akan sunan zati na Allah da ya zo cikin Alƙur'ani. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Wannan hujja ce ta Alƙur'ani da take nuna zatin Allah. Allah ya rubuta rahama makansa, wato ya wajabta rahama makansa. Sannan in ka dawo ga hadisin manzon Allah, wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, qala Allah ta'ala, wannan alhadisul qudusi, alhadisul qudusi, Allah Maɗaukaki ya ce, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci makaina, na haramta zalunci makaina. Wannan hadisin ya zo da riwayoyi daban-daban. Wannan riwayar da ya kawo a nan ita ce ta al'imamu Muslim, tana kitabul birri, babu taharimi zulmi minhu wa akhdhi zalimi, hadisi na 2577, hadisin Abu Zar al-Ghifari anin nabiyyi fi ma rawa an Allah Tabaraka wa ta'ala annahu qala. Haka ya zo a sahihu Muslim. Abu Zar al-Ghifari ya rawaito wannan hadisin daga annabi. Annabi ya ba da labari game da Allah. Wato akwai maganganun Allah da suka zo a cikin hadisi bai su zo cikin Alkur'ani ba, wanda shi ake kira alhadisul qudusi. In ka ji an ce fi ma yarwihi ko fi ma rawa an rabbihi, wannan duk alama ce da take nuna alhadisul qudusi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle na haramta ma kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na saka zalunci a tsakaninku haramtacce.
Fala tadhalamu, don haka kada ku yi zalunci. Wannan hadisin shine lafazin al-Imam Muslim. Amma hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Bukhari, ba ta Sahihul Bukhari, tana Kitabul Adab al-Mufrad, yana littafin al-Adab al-Mufrad. Sannan al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, yana Kitabu Sifatil Qiyama, da kuma al-Imam Ibn Majah yana Kitabu Zuhudi, haka nan hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad. Sai da duk riwayoyin hadisin nan, riwaya guda ce wanda ta kawo kalmar annafsu, ita ce riwaya ta al'imam Muslim, ita ce malamin ne ya kawo a wannan littafin. Wato yana so ya tabbatar da jingina kalma ta annafsu ga Allah, kamar yadda zo cikin Alkur'ani, kataba rabbukum ala nafsihi. To haka nan ta hadisin manzon Allah an samu inda annabi ya ce Allah Maɗaukaki ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta ma kaina zalunci. Hadisi na gaba shine hadisi na 61. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya faɗa bayanan liqaulihi, yana mai bayani game da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kasan a baya ya ce ya kawo aya ta 54 ta Suratul An'am, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya wajabta ma kansa rahama. To annabi ya fassara wannan ayan ta hadisi, shine ya ce inna Allah kataba kitaban ala nafsihi. Wannan ta hadisi kenan. Wancan ayar Alkur'ani ta gaya mana Allah ya rubuta rahama makansa, Allah ya rubuta makansa rahama. To sai hadisin manzon Allah ya fassara wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba kitaban ala nafsihi, lalle Allah Maɗaukaki ya rubuta wani littafi makansa. Misali, ana rubuta littafi don wani, akan tsara doka saboda al'umma, dokoki kaza da kaza. To shi Allah ya rubuta littafi don kansa tabaraka wa ta'ala, saboda adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya rubuta littafi makansa ba ma wani ba, saboda haka bai turo mana ba. Manzon Allah ya ce fa huwa indahu, littafin yana wajen shi. Me ya littafin ya kunsa? Inna rahmati taglibu ghadabi, rahama ta tarin jayi fushina. Wannan Allah ya makansa wannan ka'ida. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi doka makansa, shi Allah kuma baya saba ka'idar shi. Saboda haka sai ya aje littafin a wajen shi. Allah ka samu iya kiyaye ka'idoji. Wannan hadisin ya zo da lafuzza daban-daban. Hadisin Abu Huraira ne, Allah ya kara masa yarda. Da farko daga cikin waɗannan lafuzza ɗin akwai lafazin da ya zo a Sahihul Bukhari, Kitabu Bad'il Khalqi, shine hadisi na 3194. Qala qala Rasulullah, manzon Allah ya ce lamma qadallahu al-khalqa, a lokacin da Allah ya gama halitta, Allah ya gama halitta, ba kafin ya yi halittan ba, sai da ya gama halitta. Kataba fi kitabihi, sai ya rubuta a cikin littafinsa, fa huwa indahu fawqa al'arshi. Wannan takarda tana tare da Allah, wannan littafin yana tare da Allah a saman al'arshi. Fa huwa indahu fawqa al'arshi, wannan littafin yana tare da Allah a saman al'arshi. Me Allah ya rubuta ma kansa? Inna rahmati galabat gababi, lalle rahamata tarin jayi fushina. Wannan lafazin al-Imam al-Bukhari kenan. To sannan akwai lafazin al-Imam Muslim, hadisin yana Kitabu Tauba, hadisi na 2751. Lamma khalaqa Allahu al-khalqa, a lokacin da Allah ya halicci halittu, kataba fi kitabihi, sai Allah ya rubuta a cikin littafinsa, fa huwa indahu fawqa al-arshi, wannan littafin yana tare da Allah a saman al'arshi. Inna rahmati taglibu gababi, wannan lafazin shine mai littafin nan ya kawo, riwayar al-Imam Muslim. Allah ya ce rahamata tana rinjayar fushina. Amma lafazin al-Imam Bukhari, rahamata ta rinjayi fushina. Akwai bambanci tsakanin tana rinjaya da kuma ta rinjaya, wanda ya gwada shi Allah subhanahu wa ta'ala da'iman Rahamarsa tana gaba da fushinsa. Taglibu ghadabi, tana rinjayar fushina. Kaga har abada kenan, ba wai abu ne wanda ya riga ya wuce ba. To sannan akwai kuma lafazin da ya zo a Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2808, inna Allaha hina khalaqal khalqa hina. Amma lafazin al-Imam Muslim, lamma khalaqa Allahu al-khalqa. Lafazin al-Imam Bukhari, lamma qada Allahu al-khalqa. Kusan duk ma'ana ɗaya ne. Inna Allaha hina khalaqal khalqa kataba biyadihi ala nafsihi. Allah ya rubuta ma kansa da hannun shi, inji Allah, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rubuta takarda, ya rubuta littafi da hannun shi, inji manzon Allah. Inna rahmati taglibu ghadabi, lalle rahamata tana rinjayar fushina. Allah kai mana rahama. Sannan akwai hadisin kuma a Sunan Ibn Majah, hadisi na 4295, kataba rabbukum ala nafsihi biyadihi. Annabi ya ce mahalicinku ya rubuta ƙa'ida makansa qabla an yakhluqal khalqa, kafin ya halicci halittu. So kaga wannan lafazin ya bambanta da saura waɗancan. An ce bayan ya gama halitta, lamma qada Allahu al-khalqa, riwayar al-Imam Bukhari, an Allah ya gama halitta sai ya wannan littafi. Amma a Sunan Ibn Majah, kataba rabbukum ala nafsihi biyadihi qabla an yakhluqa al-khalqa, tun bai halicci halittu ba Allah ya wannan alkawari. Rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta tsere mafushina. Duk dai ma'anarsu guda ne, suna fassara wancan aya ta Suratul An'am. Mu ci gaba. Ya ce fa bayyana muradallahi ta'ala, kaga annabi ya bayyana manufar Allah kenan, fi ma akhbara an nafsihi ta'ala, game da abin da ya ba da labari game da shi Allah Maɗaukaki, game da abin da shi Allah ya ba da labari game da kansa. Domin Allah shi ya ba da labari game da kansa a Suratul An'am, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Sai gashi manzon Allah cikin hadisai ya fassara manufar maganar Allah da ta zo a Suratul An'am a cikin hadisai waɗanda muka karanta. Wa bayyana, annabi sai ya bayyana mana anna nafsahu qadimun, shi kansa Allah zatinsa da ɗaɗɗe ne, zatin Allah subhanahu wa ta'ala da ɗaɗɗe ne, gaira fanin, ba mai ƙarewa ba ne, bi fana'il khalqi, idan halittu sun ƙare. Domin wannan hadisi da muka karanta, kaga annabi ya ce tun kafin Allah ya halicci halittu ya yi wannan makansa. Ashe kaga shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala yana nan tun kafin halittu. To kuma shi Allah Maɗaukaki ba mai ƙarewa ba ne kamar yadda halittu ke ƙarewa. Wa anna zatahu la yusafu illa bima wasafa ta'ala, zatin Allah ba a siffanta shi sai da abin da Allah ya siffanta wannan zatin. Wa wasafahu nabiyyu, kuma abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi. Li'annal mujawiza wasfahuma, domin wanda ya ƙetara siffar da Allah ya yi da siffar da annabi ya yi, yujibul mumasala, yana wajabta wato kwatanta wani abu game da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tamsilu, da misilta wani abu game da Allah, wa tashbihu, da kamanta wani abu game da Allah. Kuma hakan ba zai yiwu ba, la yakunu illa bi tahqiqi, baya kasancewa sai fa idan akwai tabbatarwa. Ba yadda za a yi ka kamanta wani abu game da Allah ko ka siffanta ko ka misilta face abin da shi kawai an Allah ya faɗa ko abin da manzon Allah ya faɗa. Amma idan har ka ƙetare maganarsu, to shi shigi ne game da Allah. Wala yakunu bi ittifaqil asma, baya kasancewa wato bisa ittifaqi na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna ma wafaqa ismun nafsi isma nafsil insan, ko da ka ji wani abu game da Allah sai aka ce ɗan adam yana da irin wannan abin, Misalinsu shine annafsu da muke magana a kai. Idan aka ce Allah yana da annafsu, don waɗannan hadisai sun tabbatar mana, sai aka ce ɗan adam shi ma yana da annafsu, to wannan ittifaƙi ne na suna kawai. Allah yana da annafsu, ɗan adam yana da annafsu, suna ne ya zama an yi ittifaƙi, amma ma'anar ba ɗaya ba ce. Ma'anar ba ɗaya ba ce. Inna ma wafaqa ismun nafsi isma nafsil insani. Da aka ce Allah yana da annafsu, ɗan adam yana da annafsu, suna ne aka samu muwafaka. Alladhi sammahu Allahu nafsan manfusa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi rai halittacce. Halittaccen rai shi ake nufi da nafsan manfusa. Rai na ɗan adam halittacce ne, wanda ya zo cikin fassarar al-Imam Nawawi, sharhu sahih Muslim, ma'ana nafsin manfusa ya'ni mauluda, rai da aka haife shi. Rai na ɗan adam haifaffe ne, shine ake nufi da manfusa. Idan aka ce ɗan adam yana da nafsu, Allah yana da nafsu, ma'anar ba ɗaya bace, suna ne kawai ya zo ta iri guda, amma ma'anar ba ɗaya bace. Ya ce wa kadhalika sa'irul asma, haka ma duka sunayen Allah subhanahu wa ta'ala allati samma biha khalqahu, waɗanda Allah ya kira halittu da su. Za ka samu Allah ya kira kansa da wata suna, kuma ya kira halittu da irin wannan sunan. Sunan ne kawai aka samu daidaito, amma ma'anar ba ɗaya ba ce. Inna ma hiya musta'ara li khalqihi. Waɗannan sunaye da Allah ya kira mu da su, alhali kuma ya kira kansa da su, aro ne Allah ya yi daga sunayensa ya ba mu halittu. Manahaha ibadahu lil ma'rifa. Allah Maɗaukaki ya yi kyautan waɗannan sunaye ne ga bayinsa saboda sanin juna, amma ba wai saboda ma'anar iri ɗaya ba ce. Saboda mu gane abu, sai Allah ya ɗauki wata suna ya ba mu wannan. Sai ka samu akwai siffa ta Allah wanda ɗan adam yana da irinta. Yanzu misali muna magana akan Allah yana da annafsu, sannan Allah ya kira ɗan adam shi ma yana da annafsu, wanda za mu ji cikin dalilai a gaba. Shin ma'anarsu ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Idan aka ce annafsu ga ɗan adam da arruhu suna zuwa da ma'ana ɗaya. Idan aka ce annafsu ga ɗan adam, rai, rai shine annafsu, amma ba za ka danganta rai ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, saboda rai halitta ce. Ana cewa Allah alhayyu, rayayye, amma ba wai a danganta samuwar rai na halitta ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda ka annafsu rai ne ga ɗan adam. Kuma wannan kalma ta zo da bayani kashi biyu a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Za ka ji an kira ta arruhu, za ka ji an kira ta annafsu. A kira ta arruhu, a kira ta annafsu. Me ya bambanta su? Me ya bambanci tsakanin arruhu da annafsu, wanda duk suna cikin Alkur'ani kuma suna hadisan manzon Allah? Akwai malamin da ake kiransa Abul Qasim As-Suhaili, ya rasu shekaru 862 da suka wuce. Allah ya mishi rahama. Yana cikin malamai da suka yi hidima ga addini. Akwai littafinsa da ake kira Ar-Rawdul Unuf. Ar-Rawdul Unuf, wato littafin ya yi magana akan mushkiloli da dama waɗanda sukan zo ta tashin aƙida. Ya kawo saɓani da aka samu bainal ulama fi annar ruha hiya nafsu aw ghayruha. Shin idan aka ce ar-ruhu da an-nafsu abu ɗaya ne ko da bambanci? Wa qarrara annaha zatul latifa kal hawa. An yadda idan aka ce ɗan adam yana da rai, rai shine ake kira annafsu, kuma shine ake kira ar-ruhu. Rai ɗin nan wata halitta ce mai laushi, tana da laushi kamar yadda ka san iska na da laushi, baka iya kama iska da hannu. To haka rai na ɗan adam yake, yana da laushi wanda baka iya taɓa shi. Sannan rai ɗin nan sariyatun fil jasadi, yana gudana a jikin ɗan adam, ba a wuri ɗaya yake ba rai. Kasarayanil ma'i fi uruqi shajari, yanda ƙasar ruwa yake gudana a jijiyar itaciya, yanda ruwa yake bin jijiya na bishiya ya kai ya isa ko'ina a jikin bishiya. So haka nan rai yake bin jikin ɗan adam, yana ratsa ko'ina.
Wa qarrara anna ruha allati yanfukhuha al-malaku fil janin. Rai wanda mala'ika ya busa mai jinjiri a lokacin da yake cikin mahaifa, wannan rai ɗin shi ake kira annafsu. Wanda wannan bayani nashi Ibn Kasir ya kawo a tafsirin Suratul Isra. In ka dubi Suratul Isra ya aya ta 85, lokacin da ake ma annabi tambaya, wa yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi. An yi tambaya ga manzon Allah, ya Rasulallah, ka yi mana bayani game da rai. Sai manzon Allah ya bashi amsa ya ce ka gaya musu al'amarin rai ya takaita ga Allah, ba wanda ya sani sai shi Allah. In ka lura har yanzu duk ci gaban da aka samu na zamani, ba ɗan adam da zai gaya maka ga inda rai yake, babu shi. Kuma ga rai ɗin ko ta ina, jikin kiyashi, jikin ƙwari, dabbobi, mutane, kullum ana haihuwa ana mutuwa, amma har yau duk nisa da ɗan adam ya yi ta wajen ilimi ya kasa gano yaya rai yake, ba wanda zai ce ma. Kaga ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. Wannan yana cikin mu'ujizar Alƙur'ani, domin Allah ya ce al'amarin Allah ne, kuma har yanzu ɗin ba mu ga wanda ya kauda wannan ka'idar ba. Allah shi kaɗai ya san al'amari na rai. Ibn Kasir yana fassara wannan sai kawo bayanin al'imamu Suhaili da yake cewa rai yana gudana a jikin ɗan adam, amma bisa ƙa'ida ba za a kira rai da suna annafsu ba, bi sharti ittisaliha bil badani, sai idan rai ya haɗu da jiki sai a kira shi annafsu, amma idan baya tare da jiki sai a kira shi arruhu. Shi sa ka ji ana cewa rauhani. Idan aka ce rauhani, abin da babu jiki, halittar da babu jiki kamar aljani da sauransu. Amma idan rai yana jiki to wannan shine annafsu. So wannan shi ya bambanta arruhu da annafsu. Fahiya nafsun mutma'inna aw ammaratun bisu'i, kamar yadda Allah ya magana a cikin Alqur'ani. Idan rai ya riga ya shiga jiki to sai Allah ya kasa rayuka ɗin kashi biyu. Akwai rai mai nutsuwa, wahala baya gigita wannan rai ɗin, kamar yadda daɗi baya gigita ta. Sannan akwai rai wanda shi kullum yana umarni ne mai ma'abucinsa ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, sai dai wanda Allah ya kare. Bayan Ibnu Kasir ya kawo bayaninsa sai ce wa hadha ma'anan hasanun, wannan fassara tana da kyau, wato haka ne. Don haka yasa galibin malamai suke kaddara cewa abin da ya bambanta annafsu da arruhu ga ɗan adam dukkan su rai ne. Idan aka ce arruhu rai, idan aka ce annafsu rai, amma annafsu rai ne wanda yana tare da jiki. Idan baya tare da jikin sai a kira shi arruhu. To kaga Allah ya kira, ya danganta annafsu makansa, sannan kuma ya kira annafsu ga ɗan adam. To shin wannan fassara da muka yi wa mutum ta cewa annafsu shine rai, za a fassara annafsu ga Allah shi ma haka? Ya ce la, suna ne kawai ta zo ɗaya amma ma'anar ba ɗaya ba ce. Saboda haka la ya juzu, baya taɓa dacewa a danganta a fassara ta nafsullahi bin ruhi, a danganta rai da nafsullah, wannan kuskure ne. Saboda rai na ɗan adam fararre ne, shi yasa ya ce manfusa, haifaffe, kafin a haifi mutum ai babu shi. Kaga kenan rai ɗin yana da mafari. Amma idan aka ce annafsu ga Allah subhanahu wa ta'ala, to ba a matsayin rai yake ba. Don haka me ma'anan annafsu ga Allah? Wato shine za mu dawo mu gane shine ma'anan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka duk inda ka ji an ce nafsu ga Allah, ba rai ba ne, zatin Allah. Idan ka ce rai ga Allah, to ka kamanta wata siffar Allah da ta halittar Allah, wanda ba haka ba ne. Allah ya samu gane. Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa ya yi bayani mai tsawo, kuma magana ce mai gamsarwa, mujallal na 9 shafin 292. Wa yuradu bi nafsi shay'i, asali da larabci idan aka ce nafsu shay'i, ma'anarsa zatuhu wa ainuhu, ainihin abu shine nafsu shay'i. Kama yuqalu, da larabci akan ce ra'aitu zaidan nafsahu wa ainahu.
Na ga Zaidu shi kansa, kaga da larabci kenan. Na ga Zaidu shi kansa, sai ka ce nafsahu. So ashe nafsa, annafsu da larabci asali ma'anarta ainihin abu shine ake nufi da annafsu. Saboda haka in ka dawo a suratul Ma'ida aya ta 116, Allah yana ba da labarin Annabi Isa alaihi salam lokacin da Allah zai mai tambaya, zai masa tambaya a filin hisabi, shin kai ne kace a bauta maka? Cikin amsar da Annabi Isa yake bayarwa ya ce, ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Yanzu kaga yadda muke fassara wannan aya, da yawa muna kuskure, saboda muna cewa ka san abin da ke cikin raina amma ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Wannan kuskure ne, saboda rai rai ba haka ba ne. Ka san abin da ke cikin raina amma ni ban san abin da ke cikin zatinka ba. Wannan shine fassara da ƙwarai, saboda annafsu ga ɗan adam shine rai, amma ga Allah ba rai ba ne, ana nufin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce idan aka ce annafsu ma'anarsa wato zatuhu wa ainuhu, wanda wannan yana cikin Majmu'u Fatawa. Ka san abin da ke cikin raina amma ni ban san abin da ke cikin zatinka ba, ban san abin da ke gare ka ba. To sai ya dawo suratul An'am ayat da muka karanta ta 54, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah ya rubuta ma kansa dan nafsu shay'i ainuhu. Karka ɗauka ruhuhu, la, nafsu shay'i ainuhu. Allah ya rubuta ma kansa ba ransa ba, la. Kuma haka muke tafassarawa ba shakka. Abin da ya sa muke wannan fassara saboda salaf akwai waɗanda suke da fahimta kamar Ibn Khuzaima, suna da fahimta cewa tunda mun yadda Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu ne, rayayye. Kasan akwai bambanci tsakanin rayayye da mai rai. Allah rayayye ne, ba wai mai rai ba. Mai rai, rai halitta ce, shi ko shine mahaliccin rai din, shi ya halicce ran. Saboda haka ba a danganta halittar ga zatinsa. Don an ce ma Allah rayayye, to shin za mu iya cewa cikin rai na Allah Tabaraka wa ta'ala? To akwai malaman da ke ganin haka, wanda daga cikinsu akwai marigayi Gumi, Allah Maɗaukaki ya masa rahama. To akasari saboda wannan fassara sai zamanto mun tafi a kai, amma ba shi ne fassara mafi inganci ga nafsullahi tabaraka wa ta'ala ba. Abinda ake cewa nafsullah, zatullah. Duk inda kaga an danganta nafsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, to ana nufin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Misali a suratu Ali Imran aya ta 28, Allah Maɗaukaki ya ce yuhazzirukumullahu nafsahu wa yuhazzirukumullahu nafsahu. Allah yana gargaɗinku game da shi kansa, yana gargaɗinku game da shi kansa, wato ku kiyaye haɗuwa da shi kansa. Wanda shine nafsahu, ainuhu. Akwai hadisi da aka samu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu iyalinsa tana zikiri da safe, ya tafi masallaci ya batta tana zikiri, ya dawo rana ta ɗaga ya taras da ita tana zikiri. Manzon Allah yake sha'awar daɗewa da ta yi a zaune tana zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce mata, yanzu tun da na tafi sallah kina zaune? Ta ce ina nan zaune. Sai manzon Allah ya ce, to laqad qultu ba'daki arba'a kalimatin. Na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayan rabuwa na da ke. Kalma huɗu na faɗa kawai na tafi masallaci, rabuwanmu da ke, lawuzinna lawuzinna bima qultihi lawazanathunna. Manzon Allah ya ce da za a gwada nauyin kalma huɗu da na faɗa da zikirin da kika dinga yi tun daga sallar asuba zuwa yanzu, nauyin ladar abin da na faɗa yarin jayi naki. So akwai kalmomi na yanke wanda in ka faɗe su lada ne mai yawa, mutum sai daɗe yana zikiri bai samu ladarka ba. Manzon Allah ya karantar da ita wannan zikiri. Manzon Allah ya ce subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi midada kalimatihi. Wannan lafazi guda ne Daga cikin lafuzan wannan zikiri, don ya zo da lafuzza daban-daban. Subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi yawan halittun Allah, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi gwargwadon nauyin al'arshi, subhanallahi rida nafsihi, subhanallahi gwargwadon yardan shi kansa Allah. Yardan shi kansa Allah shine rida nafsihi, ba yardan ransa ba. Danganta rai ga Allah akan annafsu, wannan kuskure. Sannan subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi gwargwadon tawadar rubuta kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai hadisi da aka samu muttafaqun alai, shi ma alhadisul qudusi, yaqulu Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ana inda dhanni abdi bi, ana inda dhanni abdi bi, ni ina daidai inda bawana yake zato na, wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, kuma ni ina tare da bawana a lokacin da yake zikirina. In zakarani fi nafsihi, in yayi zikirina a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi. Ya zaka fassara? Zan yi zikirinsa a ina? A cikin raina. Kuskure ne. Idan ya tuna ni a cikin ransa, zan tuna shi a cikin zatina. So annafsu zati ne, annafsu ba rai ba ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa in zakarani fi mala'in, idan bawa na ya ambace ni a cikin jama'a, zakartuhu fi mala'in khairin minhum, zan ambace shi a wata jama'a da tafi alkhairi, wato akan jama'ar mutane. Hadisin yana Sahihul Bukhari, fasaran wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, hadisi na 7405, da kuma Sahihu Muslim, babul hathi ala dhikrillahi ta'ala, hadisi na 2675. Ibn Taymiyya waɗannan hadisai duka da ayoyin da na karanta ya kawo su, sai da ya kawo su sai ya ce to fa hadhihi mawadi, kaga waɗannan gurare da aka ce nafsu nafsu nafsu, in ma ta hadisi ko ta ayar Alqur'ani aka danganta ta ga Allah, inda jumhuril ulama, a wajen akasarin malaman sunna, ba rai ba ne, Allahu nafsuhu, Allah shi kansa shi ake nufi da nafsu. Yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana gargaɗinku shi kansa, shine nafsahu, wato ainihu, zatahu, shine ake nufi da nafsahu. Yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, yuhadhdhirukum Allahu zatahu wa ainihu, Allah yana gargaɗinku game da shi kansa, game da zatinsa, wanda shine abin da akasarin malamai suka tabbatar. Allati hiya zatuhu almuttasifa bi sifatihi, laysa almuradu biha zatan munfakka an sifati, wala almuradu biha sifatu lizati. Yace wa ta'ifatun minan nas yaj'alunaha min babi sifati, akwai waɗanda suke fassara annafsu, su aji annafsu a babi na siffofi, domin idan ka fassara annafsu da rai, rai ya zama siffa ce ta Allah kenan, saboda ba ainihin zatin Allah ba kenan. Yace akwai malaman da suke fassarawa a haka, kama yadhunnu ta'ifatun annaha zatul mujarrada an sifati, akwai waɗanda kuma ke fassara annafsu shine zati banda siffa. Sai ya ce wakilal qawlaini khata'un, kowace fassara ɗaya daga cikin biyun nan kuskure ne. Wato kar ka ɗauka annafsu ga Allah wata siffa ce ta musamman, la. Kuma kar ka ɗauka annafsu ga Allah Tabaraka wa ta'ala zati ne wanda babu siffa a tare da ita. Menene fassaran annafsu ga Allah? Fassaran annafsu ga Allah shi kansa Allah, wato zatin Allah. Saboda haka duk inda aka ce zatin Allah ana nufin nafsullah tabaraka wa ta'ala. Haka ma a littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 14, shafin 196, ya ce wa nafsuhu hiya zatuhul muqaddasa. Inda ka ji an ce nafsu ga Allah, to zatin Allah ake nufi mai tsarki. To don haka a nan a taƙaice, idan ka dubi Alkur'ani da hadisan manzon Allah, zatin Allah ya zo da kalmomi guda biyu. Ya zo da kalmar annafsu, inda duk kaga annafsu a ƙur'ani an danganta shi ga Allah, Ka fassara shi da zatin Allah. Me ake nufi da zatin Allah? Shi kansa Allah. Idan an ce maka zatin Allah, dan wani bai san me ake nufi da zati ba. Idan an ce zatullah ainuhu, ana nufin ainihin Allah. Ai kaga ana cewa yardan Allah, fushin Allah, hannun Allah, fuskar Allah, duk waɗannan sun zo cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. So amma idan aka ce zatin Allah fa, ba siffa ba ce, shi kansa Allah. Shi kansa Allah shine zatuhu, shine ainuhu, shine nafsuhu. So amma a cikin Alƙur'ani, wato sunan da ya fi inganci da kuma hadisan manzon Allah shine a kira zatin Allah da sunan annafsu. Ka kira Allah annafsu ya fi ka kira shi da zati. Kalmar nafsu ta fi zuwa a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shine mafi inganci yadda malamai suke faɗa, kamar yadda shi ma ya faɗa a wannan littafin Khilafan Liman Adda Nafsa Min Sifatillah. Kuma kar ka yadda ka sanya wato nafsu ga Allah a matsayin siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Zatin Allah ba siffa ba ce. Yana da kyau mu bambanta siffa da zati. Siffa wato wani bayani da aka samu ne game da zatin Allah. Saboda haka za a ce Allah yakan yi fushi, Allah yakan yarda. Waɗannan ba zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Idan aka ce zatin Allah, shi kansa Allah, amma waɗancan siffofi ne nashi. So kaga da bambanci tsakaninsu. Don haka nafsullah shine zatullah, kuma kamar yadda muka ce, zatullahi tabaraka wa ta'ala ba siffar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ce. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Wato akwai Arba'una Hadis na Al-Usaimin rahimahullah. Al-Usaimin akwai sharhi da yayi na Arba'una Hadis. Ya yi sharhin hadisin Abu Zar al-Ghifari Wanda muka karanta a baya, ina shafi na 228, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi. Yana sharhin wannan hadisin, al-Usaimin ya yi magana game da kalma ta zati ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce itlaqun nafsi ala zati, wanda ya nuna ana kiran zatin Allah da annafsu, wal muradu bi nafsihi zatuhu azza wa jalla. Inda duk kaga an sa annafsu aka danganta wannan kalmar ga Allah, to ma'anarta zatin Allah. Wa laysa nafsu sifatan kasa'ir sifati. Saboda haka idan aka ce zatin Allah, to ba siffa ba ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kasam'i wal ilmi wal qudra, kamar a ce jin Allah, sanin Allah, ƙuduran Allah. Fannafsu ya'ani azzatu. Idan aka ce nafsullah, ana nufin zatin Allah, ana nufin shi kansa Allah, ba wai jinsa ko ganinsa ko ƙudurarsa ba. So idan aka ce yuhadhdhirukumullahu nafsahu, ma'anarta yuhadhdhirukumullahu zatahu, Allah yana gargaɗin ku shi kansa. Don haka yasa a hadisin Abu Zar al-Ghifari Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci makaina. To shine al-Usaimin ya ce kalimatun nafsi aswabu min kalimati zati. Ka danganta annafsu ga Allah ya fi zama daidai akan ka danganta kalma ta azzatu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma me yasa mutane da yawa ba a sani ba? Ya ce lakin sha'a bainan nasu itlaqu zati duna itlaqin nafsi. Mutane wato sai zama sun fi sanin zatin Allah akan nafsu na Allah, alhali kuma an nafsu ɗin nan al'aslul arabi shine asalin daidai a ce an nafsu ga Allah subhanahu wa ta'ala maimakon zatu. To don haka tunda mutane sun fi sanin Allah da a ce zatin Allah, to sai zamanto an ƙyale a hakan, amma ba shine fi dacewa ba. Wato ka danganta annafsu ga Allah ya fi ka danganta zati ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ala kulli halin, da kalmar nafsu da kalmar zatu ma'anarsu guda. To shi yasa sai ya kawo mana babi na gaba mu karanta. Ya kawo babi musamman akan zati din shi kansa. Kaga mun ji ma'anan annafsu shine ainullah, shine zatullah. Idan aka ce annafsu ana nufin ainihin Allah, shi kansa Allah shine annafsu. To zatin Allah me ake nufi? Wanda duk ma'anarsu guda ne da nafsullah da kuma zatullah. Shine ya ce qala qaumun min ahlil ilmi, akwai wasu jama'a daga cikin masana, wato akwai malamai waɗanda suke cewa ma'anar zatin Allah, ya kawo shi fi bayani zikirin zati ko faslun, ya ce babi fi bayani zikirin zati, game da bayani game da abin da aka ambata dangane da fassaran zati ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala qaumun min ahlil ilmi, wasu daga cikin masana suna cewa zatullahi haqiqatuhu. Idan aka ce zatin Allah ana nufin haƙiƙanin shi Allah. So wannan fassaran daidai ne. Me ake nufi da zatin Allah? Ce haƙiƙanin Allah shi kansa. Wa qala ba'dhum, wasu malamai kuma suna cewa in qata al ilmu dunaha, ilimi ya katse game da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda babu wanda zai iya ma bayani game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. So ilimi ya riga ya katse, Allah bai sanar da mu komi game da zatinsa ba. Wakila kuma aka ce istagraqatil uqulu wal awhamu, wato ya gagari hankula. Idan aka ce al awhamu ana nufin azzununu, dan tawahama shay'a bi ma'ana dhannahu, wato da zato da hankali al'amari na zati ya gagare su. Zatin Allah ya gagari zato na ɗan adam, zatin Allah ya gagari tunanin ɗan adam. Saboda haka duk tunanin da za ka yi, ya za ka gano zatin Allah, wahal da kanka kake ba za ka iya ba. Allah ya riga ya sa ma kwakwalwarka iyaka. Kwakwalwarka ba ta kai yanda za ta ɗauki bayanin zatinsa ba, zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wakila kuma wasu malamai suna cewa Zatullahi mawsufatun bil ilmi, zatin Allah ana siffanta shi da ilimi, gairu mudraka bil ihatati, amma ba a riskan zati ta wajen, wato ta wajen sani, ya zama an fahimci zatin Allah cikakkiyar fahimta, ita ce al-ihata. Wala mar'iyya bil absari, kuma ba a iya ganin zatin Allah da gannai fi dari duniya, a wannan gida na duniya. A nan duniya babu ido na ɗan adam da zai iya ganin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi. Wa huwa mawjudun bi haqa'iqil imani alal iqan. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala samamme ne ta tabbatar wato imani. Idan imani ya tabbata akan yaƙini, to mutum ya tabbatar babu shakka akwai Allah. Bila ihatati idrakin, ba tare da wato mutum ya samu fahimta mai gamsarwa game da zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan dai kana neman sani game da zatin Allah, bal huwa a'lamu bi zatihi, Allah shine wanda ya fi sanin zatinsa. Wa huwa mawsufun gairu majhulin, Allah yana da siffofi ba wanda aka jahilta ba ne. Wa mawjudun gairu mudrakin, samamme ne sai dai ba a iya riskar Allah. Allah akwai shi amma babu wanda zai iya riskansa. Wa mar'iyyun, kuma Allah ana iya ganin shi ɗin, sai dai gaira muhatun bihi, ba kuma za a iya kewaye shi ba. Misali, a lahira za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba gani yadda kake ma abubuwa a duniya ba, yadda za ka gamsu ka gama gane komi game da Allah, lala, sai dai gwargwadon abin da Allah ya yi nufin za ka gani, ka gani shine ni'imarsa, ni'imar da ya ba mu 'yan aljanna, Allah ka samu na ciki. Shi yasa ya ce gairu muhatin bihi, ba wanda ake kewaye shi da ilimi ba. Ya ce liqurbihi ka annaka tarahu, don kusancin Allah ga bawa tamfar kana ganin sa ne idan mutum yana da imani. Yasma'u wa yara, Allah yana ji, Allah yana gani. Wa huwal aliyyul a'la, Allah shine maɗaukaki mafi ɗaukaka. Wa alal arshi stawa, Allah shine wanda ya tabbata saman al'arshi tabaraka wa ta'ala mai albarka da ɗaukaka. Zahirun fi mulkihi, Allah a bayyane yake a cikin mulkinsa, wa kudratihi, da kuma ikonsa. Qad hajaba anil khalqi kun hazatihi, Allah ya tsare mahalittunsa asalin zatinsa, haƙiƙanin zatinsa. Allah ya tsare shi ga halittu, halittu kaf ba su iya sanin haƙiƙanin zatin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa dallahum alaihi bi ayatihi, amma duk da haka Allah ya nuna wa bayansa zatin nan ta alamomi, ta alamomi ga sunan kai ka sani akwai Allah. Alamomi ga sunan da yawa, hatta ta halittarka kai kanka ka sani babu shakka akwai Allah. So ta halitta ɗin, ta ayyukan Allah, Allah ya nuna ma bayi zatinsa, amma ba wai ta ilimi ba. Falqulubu ta'rifuhu, don haka duk zukata sun san Allah. Kowace zuciya ta san akwai Allah. Duk kafircin kafiri ya san akwai Allah. Allah ya faɗi cikin Alkur'ani kuma gaskiya ne. Ba yanda za a yi ɗan adam ya ce ya ƙaryata Allah, wane shi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da kowane hankali. Wal uqulu la tukayyifuhu, sannan hankula ba su iya kamanta shi. Komai hankalinka ba za ka iya kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wa huwa bi kulli shay'in muhitun, Allah mai kewaye dukkan komai ne. Wa ala kulli shay'in qadirun, kuma Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Wannan bayanin da ya ɗauko, wato ya zo cikin, akwai littafin da Al-Imam Zahabi ya rubuta, ana kiran shi Kitabul Arshi. Littafin yana da kima, littafin aqida ne. A juz'i na 2, shafi na 328 ya kawo wannan maganan. Shi mai littafin nan bai faɗi waye wannan magana ba, amma dai ya gaya mana bayani ne na salaf daga cikin magabata. Wanda ya faɗi maganar shine al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ishaq ibn Manda. Ibn Manda shine wanda bayanan nan game da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibn Manda kuwa shekararsa 1048 rabuwansa da duniya a yau. Yana da littafi da ake kira Kitabus Sifati, littafi game da siffofin Allah. Ibn Manda yana cikin malaman suna na farko waɗanda suka yi rubutu game da tauhidi. Shine ya jera duk bayanin da mai littafin nan ya kawo, ko da shi bai faɗi waye ba.
Yana cewa fa huwa azza wa jalla mawsufun gairu majhulin wa huwa mawjudun gairu mudrakin wa mar'iyun gairu muhatin bihi liqurbihi ka annaka tarahu gairu mulasiqin, bai kawo wannan kalmar ba, wa ba'idun gairu munqati'in yasma'u wa yara wa huwa bil manzari al a'la wa ala al arshi istawa fal qulubu ta'rifuhu wal uqulu la tukayyifuhu wa huwa bi kulli shay'in muhit. Wannan duk bayanin Ibnu Manda ne, Allah madaukake masa rahama. So la shakka kalma ta zati tana nufin shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka da annafsu da zatu ma'anarsu guda. To hatta zatu ɗin ba laifi ba ne don an ce zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, maimakon a ce nafsullah sai a ce zatullah, ba laifi ba ne. Akwai hujjoji kashi biyu. Akwai hujjoji kashi biyu waɗanda malamai suke kafawa. Ya kawo hujja ɗaya a nan. Ana iya cewa zatin Allah, akwai hujja a kai? Akwai. Ya kawo hujja guda, amma ba wannan hujja ce ta farko ba. Al'imam Muhammad bin Abdullahi Zarkashi, al'imam Zarkashi mai littafin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an. Littafin Ulumul Qur'an suna da yawa, amma littafin Al-Burhan yana cikin daɗaɗɗu waɗanda aka fara rubutawa. Al-Burhan fi Ulumul Qur'an a mujallar na biyu shafi na 88, al'imamu Zarkashi, wanda shekararsa 649 rabuwansa da duniya, ya yi magana a kai kalma ta zati, shin tana da hujja? Na'am, kalma ta zati tana da hujja a cikin hadisan manzon Allah, ko da dai bata zo kai tsaye a cikin Alkur'ani ba. Ya kawo bayanin al'imamu Suhaili wanda muka yi magana kansa a baya. Ya ce wa amman nafsu fa ibaratun an haƙiƙatil wujudi duna ma'anan za'idin. In ka ji an ce an nafsu, ana nufin shi kansa Allah, samuwar Allah. Idan aka ce zati, ana nufin samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqad istawa aktharun nasi bi annaha ma'anan nafsi wal haqiqa, yaquluna zatul bari hiya nafsuhu. In aka ce zatin Allah, ana nufin nafsu ga Allah. In aka ce nafsu ga Allah, ana nufin zati ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Menene zatin Allah? Yu'abbiruna biha an wujudihi wa haqiqatihi, wanda shine abin da malamin nan ya kawo a littafin nan. Me ake nufi da zatin Allah? Ana nufin haƙiƙanin Allah shi kansa. Idan aka ce zatin Allah, shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala. To shin kalma ta zati din a danganta ta da Allah, shin akwai hujja? Akwai hujja, saboda an samu kalmar ta zo cikin hadisin manzon Allah, wanda wannan shine dalili na farko kafin mu karanta dalili na biyu wanda shi mai littafin nan ya kawo hadisi a kansa, cewa zati, kalmar zati danganta ta ga Allah ba laifi ba ne. Ko da yake ya fara kawo kalma ta annafsu, wanda kalma ta annafsu ita ce mafi dacewa, amma da ita da kalma ta zatu duk ɗaya ne, babu bambanci. Nafsullah, zatullah, ainihu, ma'anarsu guda ne. Idan aka ce zatin Allah, ana nufin ainihin Allah, ba wai siffa ta Allah ba. Akwai bambanci tsakanin siffar Allah da shi kansa Allah. So shi kansa Allah shine ake nufi da zatullah. An samu hujja ta farko ta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo cikin labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan hadisin Abu Huraira ya ruwaito, muna yawan jinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yakzib Ibrahimun nabiyyu alaihi salam qat, lam yakzib Ibrahimun nabiyyu alaihi salam qat. Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba sam. Annabawa ba sa ƙarya. Sai manzon Allah ya ce illa thalatha kazabatin, sai dai ƙarerake guda uku, in ji manzon Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ƙarerake guda uku, amma da farko manzon Allah ya ce bai taɓa ƙarya ba, ya ce sai dai guda uku. Kuma sintaini, ƙarerake guda biyu, fi zatillahi. Kaga kalmar zati ta hito daga bakin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ƙarerake guda biyu da Annabi Ibrahim ya yi, ya yi ne Fi zatin lahi, game da zatin Allah. Me ake nufi da zatin Allah? Game da shi kansa Allah. To kaga kenan in ma aka ce an danganta zati ga Allah ba sabon abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya danganta kalmar zati ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya zo cikin Alƙur'ani. Saboda aka yi sa wannan hujja ita ce na farko, hujja mai tabbatar da zati ga Allah. Wannan ita ce hujja mafi ƙarfi domin ta samu ayoyin Alƙur'ani. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar sauran annabawa, ba su ƙarya. Ƙarya haramun ne, yana da laifi, yana daga cikin laifuka masu girma. To amma ba kowace ƙarya ce take haramta ba. Abinda Annabi Ibrahim alaihi salam ya aikata hakikatan a ma'ana ƙarya ce. To amma waɗannan ƙarerraki guda biyu daga ciki, manzon Allah ya ce ya yi su ne game da zatin Allah, wato ya yi su ne game da Allah shi kansa. A Suratu Safati aya ta 89, wanda Allah ya ba mu labarin wannan, Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, wanda tunda Alƙur'ani ya kawo, kaga ba ma sai an yi wahala wajen tabbatar maka abin gaskiya ne ba. Iz qala li abihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa, wa qaumihi ma za ta'budun. Annabi Ibrahim ya gaya wa babansa da jama'arsa, ya ce musu, me kuke bauta? A ifkan alihatan dunallahi turidun? Yanzu ababen bauta da kuka kirkiro kuka bar Allah su ne kuke nufin bauta ma? Sai ce, fa ma zannukum bi rabbil alamin? Me ya zaton ku kuma game da Allah wanda shi ya kirkiro halittan talikai, shi yake kulawa da kowace halitta ta duniya? Fa nazara nazaratan fin nujum, sai Annabi Ibrahim ya yi wani dubi, ya kalli taurari, saboda mutanensa suna bautan taurari. Faƙala, sai ya ce, inni saƙim, ni bani da lafiya. Annabi Ibrahim ya kalli taurari ya ce bani da lafiya. Fatawallau anhu mudbirin, sai suka juya suka bar shi. Da suka tafi suka bar shi, kaga Annabi Ibrahim ya ce ba shi da lafiya, alhali kuma lafiyarsa kalau. Kaga wannan kamar ƙarya ce ko? Amma ya yi ne saboda me? Saboda addinin Allah. Sun tafi sun bar shi, tunda shi kaɗai ne a gurin. Faraga ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Annabi Ibrahim sai yana tambayan gumakan da ke ɗakin, yana bin gumakan, ku ba ku cin abinci ne? Yana tambayan gunki, malakum la tantiquna, yaya ba ku magana? Ji Annabi Ibrahim yana yaro, ku ba ku magana, ba ku cin abinci, kuna tsatse. Faraga alaihim barban bil yamin, Annabi Ibrahim sai kama sassaran su, ya dinga sassare su. So kaga a nan a labarin da ya taho, Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce ba ni da lafiya, sun watse sun bar shi. Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi dabara ne dama dan a bar shi a wannan ɗaki. To sai ga abin da ya sassara waɗannan gumaka, wanda a nan mai littafin Ashifa, Alƙadi Iyad, Allah ya mishi rahama. Alƙadi Iyad shi ma daɗaɗɗen malami ne, yana cikin malaman da ake alfahari da su waɗanda suka yi sunnar Manzon Allah hidima. Shekararsa shekara ɗaya ta rage ya cika 900 da mutuwa, shekara guda, wato daga baɗi shekararsa 900 rabuwansa da duniya. Al-Imam Qadi Iyad shine mai littafin Ashifa wanda ya rubuta game da hakkoki da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a nan idan ka dubi a littafin Ashifa yake magana, ya ce yanzu in ka dubi maganar Annabi Ibrahim da Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani, Annabi Ibrahim ya ce inni saqimu, ba ni da lafiya. Yana nufin saqimul qalbi bima ushahiduhu min kufrikum. Da baki ya ce ba ni da lafiya, wato yana nufin zuciyata ba lafiya dan tana ganin kafurci. Ashe kaga gaskiya ne, ba ma ƙarya ba ce. So amma a zahiri su sun ɗauka ba shi da lafiya, don ka dai kalmar dai kamar zahirinta akwai ƙarya, amma kuma ya fake da wato wannan kalma saboda akwai abin da yake nufi zai aikata. Wanda haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya shi ma ya kawo a littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujallad na 2, shafi na 36. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari yana magana game da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mujallar na 6, shafi na 391.
Allah ya ba da labarin Annabi Ibrahim a Suratul Anbiya, aya ta 62 zuwa 63. Annabi Ibrahim gashi ya sassara gumaka, sun dawo suka ga an musu ta'adi game da gumaka. To, suna bincike waye yi, har dai aka ce musu, to an ga wani yaro dai ɗan saurayi da ake kiransa Ibrahim, akwai alaman shi ya sassara gumakan nan. Sai suka kira Annabi Ibrahim. Qalu a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ne ka yi wannan wato ɗanyen aiki ga gumakanmu? Ƙala sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, a babban sunan shi yayi. Kaga an samu ƙarya na biyu ko? Annabi Ibrahim kai ya ce a bal fa'alahu kabiruhum haza, domin ya sassara ƙananan sai ya bar babban gunki, sai ya rataya masa gatari a wuyan shi. Sai ya ce fas'aluhum, amma in kuna ganin kuna shakkan ni ƙarya ne, fas'aluhum, ku tambaye su, ai su aka ci zalun su, in kanu yantiquna, inda suna magana za su faɗi waye musu wannan ta'adi. To kaga ƙarya ce, amma dan a nuna wa ɓatacce gaskiya, ƙarya ce mai ma'ana. Don haka duk waɗanda ke sharhin wannan hadisi na manzon Allah sun tabbatar da abin da annabi ya faɗa haka ne, yayi muwafaƙa da Alƙur'ani. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi a littafin Sharh Sahih Muslim al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, a juz'i na 6 shafin 184, ya ce inna ma lam tu'adda alaihi kadhiba wa hiya adkhalu fil kadhib min hadhihi salas li'annahu hina qala zalika fi hali tufuliyya. Akwai malaman da suke cewa ai Annabi Ibrahim ya yi wannan abin ne yana ƙuruciya, yana yaro, bai kai balaga ba, laisat hala taklifin. Saboda haka ake ganin a nan ba laifi ba ne, ko da ƙarya ce ba ta da wani laifi ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana isnataini fi zatillah, ƙarerake guda biyu Annabi Ibrahim ya yi ne game da zatin Allah. Kaga an samu kalmar zati. Me ake nufi da game da zatin Allah? Fi daf'i an wujudillah. Annabi Ibrahim ya yi wannan ne saboda ya kare samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala, bayani hujjatihi ala anna al-mustahiqqa lil ilahiyya huwa Allah ta'ala la ghayruhu. Wa ya cancanta a bauta ma Allah ne ba wani ba. Fa'atazara amma da'awhu ilai min al-khuruj ma'ahum. Saboda haka lokacin da suka fito za su bar gari, Annabi Ibrahim ya yi uzuri, ya ce ba shi da lafiya. Fawara bi hadha al-lafzi, wanda shi ake kira tauriya. Annabi Ibrahim sai ya fake da wannan lafazi na ba shi da lafiya, wa huwa yuridu khilafa ma fahimu anhu, alhali yana nufin wani abu saɓanin abin da suke fahimta. To an samu guda biyu. Da farko dai Annabi Ibrahim ya ce bashi da lafiya, sun fita sun bashi, ya sassara gumaka. Na biyu an zo an tambaye shi, kai kai wannan? Ya ce a babban su ne. So in ka lura da bayanin yanda Alkur'ani ya kawo zahiri, waɗannan abubuwa ƙarerake ne wanda manzon Allah ya faɗa. Ya ce amma duka biyu ɗin nan ai Annabi Ibrahim bai yi don kansa ba. Ya ce ba ni da lafiya dabara ce na ya nuna musu bautan gunki shirme ne. Ya sassara gumakan don in sun dawo su yi tunani, inda gunki ya cancanta a bauta ma, ya zai ƙyale har a sare shi? Wanda bai iya kare kansa ba, ya zai kare wani? Kaga yayi ne don Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka kuma na biyu, kai kai wannan abin? Ya ce a babban ne yayi. Kaga nan ma ishara ce, inda kuna da hankali ku tambaye su, ku tambaye su, ai za su faɗi waye ci zalunsu. So waɗannan guda biyun ya yi su ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai manzon Allah ya ce wa wahidatun fi sha'ani Sara, wa wahidatun fi sha'ani Sarata. Ƙarya guda kuwa Annabi Ibrahim ya yi ne game da sha'anin matarsa, ita ce Saratu. To ko da wannan ƙaryar da aka ce Annabi Ibrahim ya yi, wanda manzon Allah ya faɗa, Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi game da matarsa, nan ma kuma ƙarya ce mai kyau. Waɗannan ƙarerraki guda uku dukkansu masu kyau ne, wanda wannan ya zo cikin bayanin Alƙadi Iyad. Alƙadi Iyad akwai sharhi da ya yi sahihu Muslim, Ikmalul Mu'lim bi Fawaidi Muslim. Shi ma sharhi ne mai inganci, mai kyan gaske, wanda ya gabaci sharhin al-Imam Nawawi. Alƙadi Iyad ya ce wa hadhihi salasu kulluha, duk waɗannan ƙarerakin guda uku in ka dube su, fi haƙƙi gairihi, Laysat bi zunubin. Waɗannan ƙarerake guda uku duka Annabi Ibrahim yayi ne saboda hakkin wani, guda biyu daga ciki yayi ne saboda hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala, ɗaya kuma Annabi Ibrahim yayi ne saboda hakkin matarsa. Don haka dukkansu ba zunubi ba ne. Lakin na Ibrahim alaihi salam ashfaqu minha. Sai da duk da haka kaga dai ba ƙarya ba ne na zunubi. Waɗannan ƙarerake guda uku dukkansu ba wanda Annabi Ibrahim ya yi na son zuciya saboda kansa, ya yi biyu saboda Allah, ya yi guda saboda tsare matarsa. Amma a dalilin waɗannan ƙarerake guda uku, idan an tashi a lahira, Annabi Ibrahim zai tashi yana da tsoron haɗuwar shi da Allah, saboda ya taɓa yin ƙarya a rayuwar shi. Kaga fa ƙaryar Annabi Ibrahim ya yi ta ne saboda ya kare addinin Allah. Amma saboda ya taɓa ƙarya, Annabi Ibrahim a lokacin da mutane za su nemi ceto wurinsa zai ce, kun manta ne, kuna karanta a ƙur'ani, na yi wa Allah ƙarerake ga sunan, ya zan yi in kare kaina, wanda ke da laifi ƙwace je ya ceto. Annabi Ibrahim alaihi salam ashfaqa minha iz lam yakun an amrillah. Me yasa Annabi Ibrahim yake tsoron Allah, tsoron haɗuwar shi da Allah a ranar tashin kiyama game da waɗannan ƙarerake guda uku? Saboda ai shi ya shirya ma kansa, ba Allah ne ya mar umarni ba. Da ya jira umarnin Allah to da ba shi da laifi, amma shi ya shirya ma kansa saboda ya ganar da wasu. To tun da shi ya shirya ma kansa bai jira umarnin Allah ba, to Annabi Ibrahim yana tsoron ya saba ma Allah. Allah ya samu gane. Wannan yasa Annabi Ibrahim yake tsoro game da haɗuwar shi da Allah a ranar tashin kiyama. So wanda in ka dubi waɗannan ƙarerake, kamar wanda ya faɗa, annabi ya faɗa ya ce ƙarya guda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ta ne akan Saratu matar shi. Ita ma wannan ƙaryar da aka yi, ai Annabi Ibrahim ya yi ne saboda ya kare ta. To a nan malaman fiƙihu, kusan duk littafin fiƙihu in ka duba za ka gani sun yi magana akan ƙarerake waɗanda suna halatta, har ma akwai lokacin da ƙarya kan zama wajibi, wanda ya zo cikin Mawahibul Jalil, mujallar na 5, shafi na 278, innal kadhibal wajib, akwai ƙarya na dole. Wacce ce ƙarya ta dole? Huwa alladhi li inqadhi muslimin aw malihi. Ya zama musulmi zai halaka in baka yi ƙarya ba, wannan ƙaryar da za ka yi don karya halaka, don a ceto shi, wannan ƙaryar wajibi ne, ba ma ya kamata ba ne, wajibi ne. Ko kuma za a taɓa dukiyar musulmi, ya zama dole sai ka yi ƙarya zai tsira, wannan ƙaryar idan ka yi ta saboda ƙwato dukiyar musulmi ba laifi ba ne. A ƙarƙashin wannan ya sa kaga ake halatta karatun lauya a larura, saboda idan aka karanta ilimi na lauya, da wannan ilimi za a iya kare mutuncin musulmi daga halaka ko da ta ƙarya ce. Sannan kuma za a iya kare dukiyar musulmi kar wani ya ƙwace, ko da ko ta hanyar ƙarya ce, wanda ƙaryar takan zama wajibi, wanda malaman sunna sun yi bayani a kai. Don haka yana ma ƙa'ida ta usul. Misali a littafin Al'izu bin Abdussalam, Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, littafi game da ƙa'idoji na shari'a wanda ya rubuta, ya ce alkazibu mafsadatun muharrama, babu shakka ƙarya ɓarna ce haramtacciya ce, wato ƙarya tana kawo ɓarna kuma an haramta ta, illa an yakuna fihi jalabu maslaha, sai dai fa idan ƙarya ta zama ta wannan hanya za a jawo maslaha, au dar'u mafsada, ko ta hanyar ƙarya za a iya kawar da wata ɓarna, fa yajuzu taratan wa yajibu, fa yajuzu taratan wa yajibu ukhra wa lahu amsila. Yace wani lokaci irin wannan ƙarya takan zama halal, wani lokaci irin wannan ƙarya takan zama wajibi ma a yi ta. Ya ba da misalai guda biyar. Ya ce misali na farko, an yakziba li zawjatihi li islahiha, aurensa ya nemi mutuwa, ya rasa ya zai yi, sai ya yi wa matarsa ƙarya dan dai hankalinta ya kwanta a zauna lafiya. To idan ya yi ƙarya saboda matar kar ta yi bore gare shi, saboda wannan auren ya ɗore, ya mata wani ƙarya, to a nan gurin malamai na ganin da sauƙi game da ƙaryarsa, domin ƙaryarsa ta gyara aure. Wa kadhalika al-kadhibu li islahi bainan nas, shi yasa ake cewa, wanda akwai hadisin manzon Allah, Ka yi ƙarya don ka shirya tsakanin mutane, wannan ƙaryar ita ma lada gare ta, wanda ya samu hadisin manzon Allah. Mutane sun saba, ba yadda za a yi ka shirya tsakaninsu sai ka yi ƙarya. Saboda ka sai ka shirya wata ƙarya wanda za ta sa mutanen su dawo suna son juna. Wannan ƙaryar da ka yi ba ka da zunubi a kanta, lada za ka samu. Ya ce na biyu, mutum ne wani azzalimi ke neman sa, ya zo ya ɓuya a wurinka, yana neman halaka shi, fa yas'aluhu anhu, yana zuwa ya ce wani kaga wani? Idan ka ce na gan shi, ka halaka mutumin aiko. Saboda ka sai ka ce baka gan shi ba, ma ra'aituhu, ban ga wani ba. Fa hadha al-kadhibu afdalu min as-sidqi, ya ce wannan ƙaryar da kai ai tafi ka faɗi gaskiya, domin in ka faɗi gaskiya ƙarshen ta halaka wancan mutumin zai yi. To amma ƙaryar ka sai ta ceci ran wancan mutumin. Liwujubihi min jihati anna maslahata hifdhi al-udwi a'zamu min maslahati as-sidqi alladhi la yadurru wa la yanfa. Idan mutumin ya zo ya ce ka ga wani, sai ka ce na gan shi, ba ka da wata riba don ka faɗi wannan ka gan shi. Amma idan ce ka ga wani, ka ce ban gan shi ba, ka yi ƙarya, sai ya juya ya tafi, ka ga ƙaryar da kai ta ceci rai. Kuma inda gaskiyar ka faɗa ba ka da lada a kai, saboda in ka faɗi gaskiyar ma ba lada za ka samu, tun da kashe wani za a yi a kai. Shine ya ce fa madhannu bisidqi darri, me zatanka game da gaskiyar da za ta cutar maimakon ƙaryar da za ta tserar? Ya ba da misali na uku, ya ce kamar wani ne ya ba da ajiyar dukiya, sai wani mai mulki yana neman kwacewa ko wani mai iko. Saboda haka sai aka tambaye ka ko ka san inda aka aje wannan dukiyar, sai ka ce baka sani ba. A nan wajibi ne an yunkiraha, wajibi ne ka musanta, don ka san ana ƙoƙarin a ci dukiya ne wanda kuma ba mallakar mutumin ba, ana nema a taɓa hakkin wani dukiyar ajiya, saboda haka sai ka yi ƙarya don ka tsare ta. Ya ba da misali na huɗu, ya ce an taktabi a inda hu imra'a, mace ce wasu na neman ta za su yi fyaɗe gare ta ko za su cutar da ita, ta je ta ɓuya, kai kaga inda ta ɓuya, sai suna tambaya, sai kai ƙarya. Ƙaryar da ka yi ka tsare alfasha, inda za ka yi gaskiya a gurin ka taimaka ma alfasha ɗin. Saboda haka ƙaryar tana iya zama alkhairi maimakon ta zama sharri. Ya ba da misali na ƙarshe, ya ce an yi kuraha ala shirkin ladhi huwa akbahu kadhibi, mutum ne aka tilasta shi ya yi shirka ko a kashe shi, ko dai ka yi shirka ko a kashe ka. A nan shirkar da za ka aikata ba ta da wani tasiri wajen Allah. Saboda haka yasa abin ya faru zamanin manzon Allah akan Ammar bin Yasir, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu laifi. Manzon Allah ya ce in sun sake matsa ma ka sake furta kalmar riddan, saboda ai dan ka faɗa harshenka ne ya faɗa, zuciyarka bata kudurta shi ba. Tunda zuciyarka bata kudurta kalmar kafircin ba, harshe ne ya faɗa, babu komi, ba abin da zai faru da kai. So a nan ma yake cewa wajibi ne dan in baka yi shirka a gurin ba, in aka kashe ka, ka kashe kanka. Saboda Allah ya maka sauƙi, idan an nemi cutar da kai kana iya furta kalmar ridda, tunda zuciyarka dai tana nutsuwa da imani, wannan ba laifi ba ne. Shine ce wata haƙiƙu fi hadhihi suwar wa amsaliha anna al-kadhiba yasiru ma'zunan fihi, wanda wannan ke nuna cewa a ƙa'ida ta fiqihu akwai ƙaryar da an yi izini a yi ta. Don haka idan aka ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wata ƙarya saboda maslaha, ba laifi ba ne. Duk malamai sun yarda da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi wannan ƙarya game da Saratu. Manzon Allah ya ce fa innahu qadima arda jabbarin. Annabi Ibrahim ya taho wata ƙasa na wani kangararren mai mulki. An ce ƙasar Masar ne. Annabi Ibrahim ya shigo Egypt, ya shigo Misra. A wannan lokaci mai mulkin azzalumi ne. Wa ma'ahu Saratu wa kanat ahsanan nasi. Annabi Ibrahim yana tare da matarsa, ita ce Saratu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk duniya ba mai kyau kamanta, kyakkyawar mace ce. Ana cewa Annabi Yusuf alaihi salam ya ɗauko wani yanki na kyan kakansa, saboda Annabi Yusuf ai jikan Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Saboda haka ya ɗauko wato wani kyau ne daga ainihin Saratu, don ita ce mahaifiyar Ishaq. Annabi Ishaq kuma shine mahaifin Annabi Yaqub, Annabi Yaqub kuma shine mahaifin Annabi Yusuf alaihi salam.
Manzon Allah ya ce ita ce mafi kyau a duniya a lokacin. Lokacin da suka shiga wannan ƙasar, inna zalikal jabbar kanat siratuhu, shi wannan kangararren mai mulkin yana da mugun hali. Annahu la yaglibu al-akha ala ukhtihi, idan ka shigo kana tafiya da mace, idan ya tambaye ka wannan matar ka, sai ka ce ai yar uwata ce, to ba zai karɓa ba, zai ƙyale ka da abinka. La yaslimuhu fiha wa kana yaglibu zawja ala zawjatihi, amma idan aka ganka da mace, wannan matar fa, sai ka ce matata ce, to zai ƙwace. Lokacin da suka shigo Misira, faqala laha, manzon Allah ya ce sai Annabi Ibrahim ya ce wa matar shi, inna hadha al-jabbar in ya'lam annaki imra'ati yaglibuni alayki. Wannan kangararren mai mulki idan ya san ke matata ce, to fa zai yi ƙoƙari ya rinjaye ni sai ya ƙwace minki. Fa in sa'alaki, don haka in aka tambaye ki, fa akhbirihi, sai ki bashi labari annaki ukhti, ke yar uwata ce. Idan har an tambaye ki, to ki ce ke yar uwata ce. To ka san mai mulki idan ga abin da yake so, to makusantansa kuma za su yi ta neman irin wannan abin. Saboda haka yana da waɗanda ke sa ido a gari ko za a ga kyakkyawar mata ta shigo gari. Sai gashi ko an ga kyakkyawar mata, sai aka samu masu tsegumi suka gaya ma sarki, ai mun ga wani bako ya zo da wata mace kyakkyawa. Annabi Ibrahim ya ce to ko da wannan abu ya auku, ki gaya musu ke yar uwata ce, fa innaki ukhti fil islam. Dan wannan kalma da na faɗa din ba ƙarya ba ce, gaskiya ne, ke yar uwata ce a addinin Allah. Ai Allah ma ya gaya mana a cikin Suratul Hujurat aya ta 10, innamal mu'minuna ikhwatun, muminai yan uwan juna ne. Fa inni la a'lamu fil ardi musliman gairi wa gairaki, saboda a duniyan nan, a ƙasan nan, ban san wani musulmi ba in ba ni ba sai ke. Saboda haka idan an tambaye ki me tsakanina da ke, ki ce yar uwata ce, kar ki ce ni mijinki ne. To abin da ya faru kenan, wanda shi ake yana ƙarƙashin babi na al-ma'arib, li'anna zahirar lafzi yuhimu shay'an wa muradul mutakallimu ghayrahu. Kai zahiri ka faɗi magana amma manufarka daban ce. Saboda haka me tsakaninki da wane? Ɗan uwana ne, amma a ɓoye tana nufin fil Islami, amma haƙiƙa mijinta ne ai. To wannan kuma shi ya koya mata. To kaga wannan kalmar da Annabi Ibrahim ya faɗa, in an tambaye ki ki ce ke ‘yar uwata ce, kaga zahiri kamar ƙarya ce, amma kuma ƙaryar a babi na fiƙihu halal ne, wanda yana daga cikin karantarwan Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka rayuwar Annabi Ibrahim ta zama abin misali, wanda Allah da kansa ya yi umarni ga manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim ya zama abin misali ga rayuwarka. To don haka ya sa musulunci gaba ɗaya aka gina shi akan tafarkin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim mutum ne mai ilimi, mai basira, mai ƙoƙarin samar da sauƙi ga al'umma. In ba don wannan sauƙi da Annabi Ibrahim ya samar mana ba, kenan da baka da larura, dole ne ka faɗi gaskiya ko da za ka mutu. Amma sai aka samu larura da kan sa mutum ya yi ƙarya kuma ba shi da laifi a wajen Allah. So waɗannan ƙarerake zahiri sunansu ƙarerake, amma a baɗini haƙiƙa taimakon addinin Allah aka yi da su, sannan kuma an kare mutunci da kuma aure ta dalilin waɗannan ƙarerake da Annabi Ibrahim alaihi salam ya aikata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.